Hotonka, malam, ka yadda hotonka.
Da fare da jalla sarkina, makagin nan da ya kaina, cikan burin da ke raina, na mallaki wace ko yaushe da santa nake wani ikwana. Ina tunanin da mun ka haɗu, ado da shigar da ta ita haɗu, garin kallon ta har na haɗu da ƙaton gunguman dutse da na faɗi na darasa harshe na, na tashi jini ya ɓata ni, mutane ina ta nuna ne, gaba ɗaya kunya ta ka amani. Da na ɗaga ido na dube ta, na ga kwalla idan ta dangina, na tashi na kama hanyata da zammar zuwa ga ummata, gidanta na je na ga idata. Wannan shine ɗabi'ata, halin da ba za na da ina ba. Ina nan an zauna ɗakinta, muna yin hira da ƙanwata, amma hankali na bai gunta. Ina ta tuno da yarinyar da na haɗu da ita a idona, ranar da har zuwa a yamma, abin na ƙara mini girma. Bara dai in taƙaice ma, bacci na kasa yi ranar, nufi na a zauna na kwana. A kwana a tashi ba a boya, wata ɗaya ya wuce baya, kullum sai na bi kana hanya, ko zan dace na ganta hakan kaɗai shi ne mara adina. Agun sana'a ta fa'aci ne kawai ranar ina a zaune wurin hanyar mutane ne. To sai na ji sallamar muryar da nake nema dare rana, da na juya ta kalle ni, kyawunta ya sake ruɗa ni, farin ciki sai ya ka amani. Na tabbata bambani ita huce, sai na faɗi mai yake raina. Ranar da ina sanar da ita, da kyar ta aminta in sota, domin da akwai wani sirrinta da ta ce in na san sirrin maimakon ƙauna ki zan nuna. Labari na akwai imuni, idan ka ji za ka ƙyale ni, dama mutuwa ta riske ni. Na waye gari a cikin makara, na amsa kiran ilahina. Ba da aure an kasa amin ba, ba shi ne ya fi mu'uni ba, yayana ne ya zama uba gare ni. Idan na tunna haka bana iya sai da kukana, ma'ana ɗagun mahaifiyata da ta haifa cikin cikinta, ta ƙarfi yake ta haddinta. Neman duniya ya sa shi hakan, ya aikata muguwar ɓarna. Na ce share hawa a yanki, laifin wani baya shafar ki, jarabta ce ta same ki, kin ki daina ruɗewa, ina ƙaunar ki har raina. Na san komai na sirrinta, na yarda da za na aure ta, domin mai shaƙuni da ita. Har ma ta kai ni gun mamanta, ta ce mamakin gaza abina. Bayan mun gama shiryawa, gida na nufa cikin nutsuwa, da zammar zan yi da'awowa. Idan na sanar da ummata da dangina da yan uwana, da zuwa na yan uwa na gani da dangi ana ta nuna ni, sai umma ta zo ta same ni, ta ce yar nan da kake nema ka bar ta kawai umarni na. Zira'ar ta bakar masifa ce, auren ta kamar ƙazanta ce, shin ɗan nan ko kasu usu ce, karasa diyar da za ka fitar sai wacce aka yi haɗin barna. Gaba ɗaya na arasa mai isanta, gida da gari ana akinta, abokai suna na ƙyaleta, sun ce mini don abin da uwa ta ki in nai zai zamo barna. Abin da yake ta sokata ta ya zanje na same ta, na ce mata ba na aurenta. Gaba ɗaya ba abin da yake yi min daɗi cikin raina. Kwana biyu ban zuwa agunta, ina shayi da kunyarta, ana haka sai kawai igata a ruɗe take tana kuka, abin ya so samin raina. Na.
Ɗan taka zuwa agunta da niyyar share kukanta, sai can kuma na hangi ƙanwata da zuwanta ta faɗi tana kuka, tana wayo yaya ummana. Cikin kuka ta ce yau ne aka ce an ganka da waccan ne, ta nuna Rukayya tana a zaune. Akan haka yanzu an ɗau umma zuwa asibiti a yana. A nan maka ɗau hayar mota muka shiga ni da ƙanwata. Rukayya kwanan na ƙyale ta tana kuka abin tausayi, ya zan yi da damuwar raina. Da zuwan majini ake duba da an gwada yan uwa a bai ba, ni ma har nawa ba a zai ba. Gaba ɗaya asibitin babu, mun firgita ni da yan uwana. Ana haka sai kawai gata ta ce ita ma a aunata, gaba ɗaya mun ka dube ta, abin ya ba mu mamaki gaba ɗaya ni da dangina. Likita ya ce jinin zai yi in an sa a zahiri zai yi, gaba ɗaya godiya a manyi gare ta, abin da ta yi mana ya girgiza duka dangina. Kawai sai mun kaga ta a kwanta, jini na fita ta bakinta, likitoci sun kai okanta. Ni ma da gudu na zogunta, na firgita har cikin raina, ashe wa'adi ya cika kanta, Allah ya amshi rayinta. Bayan sun gama ma'aunata sun ce sanadin mutuwar shi ne jinin da ta bayar ga ummana. Lafiya umman mu ta asama, ita kuma Rukayya baramma ta huta yanzu ba kyama. Allah ya ji kanki mai suna, ƙarshen labari na.